Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ya mai rasuwa kamar yadda jaridar BBC ta wallafa. Jama'a, dan Allah kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da ɗumi sa, tsohon shugaban ƙasa Najeriya wato Muhammadu Buhari, Allah ya mai rasuwa ranar Lahadi, yana da shekaru 82 da haihuwa. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawunsa ya fitar ta ce Buhari ya rasu a wani asibiti da ke birnin London. A makon da ya gabata ne aka kwantar da tsohon shugaban a asibiti bayan ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba. Amma daga baya sai ya mutu da rashin lafiyar kamar yadda aka bayyana. Wannan dai ba shine karo na farko ba da manya-manya na Najeriya waɗanda suka shugabanci Najeriya suke rasuwa a ƙasashen waje ba sakamakon wata jinya, wanda wani sa'in mutum zai tafi don duba lafiyarsa ne ba tare da wata jinya mai tsawo ba, sai a ji labarin Allah ya mai rasuwa, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa wato 'Yar'adua Allah ya mai rasuwa shi ma a ƙasar wajen kamar yadda ya je duba lafiyarsa. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi albarkacin bakinku tare da yin addu'o'i dangane da wannan rasuwa da Allah ya jarabci Najeriya da ita, kamar yadda dai aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa.